Daina kukan nan mana.
Ai bai karɓi da ni, ba na son ganin ka.
To Gimbiya, ko laifina ne ko da abin da antiyana ta faɗa ne?
Ba na buƙatan jin komai.
Haba Gimbiya. Please, ki saurare ni mana.
Na faɗa maka ba na buƙatar jin komai. Duk abin da aka yi shi akan idona aka yi. Don haka ka rabu da ni. Ba na son ganin ka, ba na so.
Kawo Ya'u, dama akwai wata shawarar da nake so na bayar, amma ina tsoro kada a mummuna fahimta.
Mecece shawarar taka?
Yawwa. Wallahi in faɗa maka, Sallau bai dace da Furera ba.
Allah ko?
Mu muka san Sallau, tunda mu muke tare da shi. Ba mamaki yanzu haka ma ya kaɗa ya yamma.
Gaskiya ne, magana ka abun dubawa ce. Ni kaina na fuskanci Sallau ba a hayyacin shi yake ba. Gaba ɗaya yanayinsa ya sauya.
Kawu Ya'u, ta zo mu tafi.
Kamar ka san kai nake nema. Ba inda ban shiga ba da zumman neman ka. Daga nan majalisar Alhaji Buba na nufa.
To Malam Musa, mu gaisa mana.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Daga ina kike? Na ce daga ina kike?
To kaga, san barka ni tubarkalla. Da abin da Hannatu ta haihu, da abin da nake so ni kuma kaga shi take mun.
Labari ya same mu akwai wasu mata da suke zaune a cikin gidan ba tare da aure ba.
Amma da Allah in tambaye ki.